Bayanai guda 13 muhimmai wanda suke ɗauke da bushara da gargaɗi dangane da wato fassarar mafarkin sukari kenan. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mafarki na gaskiya hanya ce daga cikin hanyoyi da bawa yake samun wani ilimi daga Allah Tabaraka wa ta'ala kai tsaye ko kuma ba kai tsaye ba. Nan nace kai tsaye ina nufin mafarki wato sadiki kenan, wanda malaman fassara suka haɗu wannan kai tsaye daga Allah ne. Wanne ne mafarki sadiki? Shine mafarkin da wato idan ka gan shi yadda ka gani haka zaka gan shi a fili, abin ya faru, wanda baka buƙatar ma mai fassara ya shigo ya maka fassara, domin abin da ka gani a mafarkin kuma ka zo ka gan shi a fili, wannan baka da buƙatar fassara. Wannan baiwa ce daga cikin baiwa ta Allah Tabaraka wa ta'ala da yake wa bayinsa, ya zaɓe ka kai ma ya maka irin wannan baiwar dan ya gwada maka ikonsa da ƙahariyarsa, kuma dan ka ƙara yadda, ka ƙara imani da shi tabaraka wa ta'ala. To kuma akwai mafarki mai sakayayyen saƙo wanda Allah yake sanar da kai shi ta hanyar mala'ika, wanda wannan ba zai zo directly ba, sai ka gani cewan ya zo a sakaye, wanda mun sha bayanai akan haka. To don haka mafarkanmu suna da muhimmanci, sukan ɗauke da saƙonni wanda ake gaya mana muyi ko mu bari ko mu taka tsantsan da shauransu. To mafarkin sukari yana ɗauke da irin waɗannan bayanai masu muhimmanci, saboda haka ga bayanai guda 13 dangane da shi. Na farko, shi mafarkin sukari yakan ba da bayani akan wato samun farin cikin duniya da kuma samun yalwa. Samun farin ciki a duniya da kuma samun yalwa. Kenan da mutum yana cikin damuwa ko yana cikin ƙunci, to yana mafarkin sukari, musamman yana ta addu'a sai yayi mafarkin sukari, kuma sukarin in dai bishara ce ana so a samu farin sukari, sannan kuma ya zamo mai zaƙi. To in kai wannan kaga farin sukari, sawa'an ka ɗanɗana ko baka ɗanɗana ba, to kai mai wannan yanayi ana nuna maka samun arzikin duniya ya zo, samun kuma yalwa ta zo. Har ila yau, na biyu, yakan yi nuni a bisa dukiya mai yawa da arziki. Wato ita sa'ada ta bambanta da almalu. Na baya na ɗaya na ce arziki, to sa'ada kenan. Saboda shi sa'ada wato ya ba lallai sai kuɗi ne kawai sa'ada ba, ana buƙatan kwanciyar hankali da shauransu. To na biyu, dukiya mai yawa da arziki. Sannan na uku, yana magana cewan wato zaka dinga jin kyawawan maganganu wanda za su zo maka daga ɓangaren masoyi ko makusanci, wato zance mai daɗi wanda zai faranta maka, kai namiji daga masoyiyarka ko kuma matarka ko kuma wani makusancinka, ke ma mace daga mijinki ko masoyinki ko wani na kusa da ke, haka dai yana ɗaukan wannan. Sannan na huɗu, yana nuna wato zaƙin imani da ƙarfi na addini, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sifanta wato wani matsayi a imani da zaƙi. Salasun man kunna fihi wajada halawatal iman. Abubuwa guda uku, ɗabi'u guda uku ko tadodi guda uku wanda suka kasance cikinsa ya samu zaƙin imani. Yace an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, ya zamo Allah da manzansa su ne mafi soyuwa gare shi daga wasunsu. Sannan kuma ya zamo wato yana ƙin ya koma kafirci, zuwa ƙarshen hadisin, kamar yadda yake ƙi a jefa shi cikin wuta kenan. Saboda haka to wannan halawatal iman da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, to daga nan sai aka ɗauko wannan fassara. Sannan sukari yakan zamo ruɗin duniya, amma ga wanda ya fuskance ta. Wani wanda bai fuskanci duniya ba, yana ibadansa, yana yin komai, to sai mafarki, to sai a ce ƙarfin imani ne. Wani kuma wanda ɗan duniya ne, shi yake halak yake haram, duk inda zai samu duniya shi shine a gaba, to in yayi mafarkin sukari shi kuma a nan gargaɗi ne. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi yana cewa inna dunya hulwatun khadira wa.
Inna Allaha mustakhlifukum fiha fayanzura kayfa ta'malun. Wattaqud dunya wattaqun nisa fa inna awwala fitnati bani Isra'il kanat fin nisa, aw kama qala alayhi salatu wassalam. Yace ita duniya alawa ce koriya. Kaga ya siffanta ta da zaƙi. Dan haka kaga yakan ɗauki ruɗu. Sannan na shida, wato yakan ba da bayanin kuɓuta daga damuwoyi da wahalhalu ga wanda yake cikin damuwoyi da wahalhalu. To idan yana ta addu'a Allah ya fitar da shi daga wannan yanayi, sai mafarkin sukari, to yana ba da wannan bayani. Sannan yana ba da alfarahu was sururu, farin ciki da murna. Sannan as-sa'adatu zawjiyya. Sannan yana ba da wato zamun kwanciyar hankali da zaman lafiya na aure ga matar da take ana ta hargitsi da mijin, ana ta rashin zaman lafiya, tana ta addu'a baiwar Allah kan Allah ya kawo mata ɗauki, sai ta yi mafarkin sukari, to wannan yana da kyau. Sannan ɗan kasuwa kuma na tara kenan, Nailul arba, wato yana magana akan samun ribobi ga 'yan kasuwa. Wanda yake ɗan kasuwa yayi mafarkin sukari, kasuwa ta kicime, ana ta fafutuka, to sai Allah ya nuna maka wannan, to yana nuna haka za a samu riba insha Allah. To kuma sai kai mafarki ka ba wa wani sukari, to wannan yana nuni zaka ba shi dukiya ko dai zaka ba da wani, zaka ba waninsa, zaka fitar da dukiyar ka kai kyautar ta. Sannan kai kuma in aka baka, yana nuna kaman zaka ƙulla sarakuta ko kuma zaka nemi aure daga wanda suka baka, ko baka san su ba, to dai life zaka nemi auren wata. Saboda haka na 12 sai siyan sa, ka siyo sukari, to wannan kuma yakan nuna fara wani sabon aiki ne kuma a cikinsa akwai amfani. Na ƙarshe na 13 shine ka siyar kai kuma, sai kai ne mai saida sukari, to wannan babu alkhairi ciki. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kiyaye mu. Ma'assalam.